بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga yaro mai neman ilimi a ƙaramar hukumar Gezawa, ya ce sallar magriba ya samu raka'a ɗaya, saura cikon raka'o'i biyu, yaya zai yi?
To idan mutum ya samu sallah raka'a ɗaya a magariba, to ta zame masa ummul julusi. Abinda ake kira ummul julusi, zai zama guda uku a raka'a uku, kowace raka'a sai ya zauna. Saboda inda zai zauna nan ba shi inda ya kamata ya zauna ba ne, amma liman ne ya zaunar da shi. Shine an yi wannan raka'a ɗaya sai ya zauna. In ya tashi kuma bayan an yi sallama, sai ya karatun Fatiha da sura a bayyane, sai ya sake zama ya zauna ya tahiya, sai sake miƙewa ya karanta Fatiha kawai a sirrance. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma, in ya tashi daga wannan raka'a sai karanta Fatiha da sura a bayyane a raka'a ta biyu, ya zauna ya tahiya, ya miƙe ya sake karanta Fatiha da sura a bayyane, ya sake zama ya tahiya, ya salatin Annabi, ya sallama. Saboda haka raka'a ƙarshen ce take canzawa, ko ta zamo mai Fatiha kawai a sirrance, ko ta zama mai Fatiha da sura a bayyane. Idan mutum ya yi wannan, malamai sun kira shi itimam ne ko ƙaza ne, wato ci gaba ya da sallarsa ko kwarama abin da ya tsere masa yayi. Idan ci gaba ya da sallarsa, to inda ya samu sallah nan ne farkon sallarsa. Tunda nan ne farkon sallarsa, wannan raka'a da ya samu ta ƙarshen liman, to shi a gurinsa ita ce ta farko. Kaga ta farko ko Fatiha da sura ake yi, ita ta tsere masa. To in ya tayi sai ya mai Fatiha da sura cikon ta biyu, ta ƙarshe kuma sai mata Fatiha kawai a sirrance. Idan kuwa ramuwa yake, ranko zai yi, to wannan raka'a da ya samu a liman ta ƙarshe, to kuma ita ce shi ma ta ƙarshensa. Saboda haka in ya tashi aka yi sallama, to zai rama waɗancan guda biyun da bai samu ba. Biyun ku da bai samu ba masu Fatiha ne da sura a bayyane. Saboda haka in ya tashi sai ya miƙe ya karatun Fatiha da sura, ya zauna ya tahiya, ya sake miƙewa ya karatun Fatiha da sura a bayyane, ya sake zama ya tahiya ya sallama. Wannan su ne hanyoyi guda biyu da malamai suke ba da fatawa na wanda ya samu kansa ya samu raka ɗaya a sallar magariba.
Wannan kuma so yake malam ya yi bayani akan ma'anar dogaro da Allah.
To dogaro ga Allah, malamai sun fassara shi da sidiqul i'timadi alallah li jalbil manafi'i wa daf'il madar. Sidiqul i'timadi alallah, wato gaskiyan dogaro ga Allah, ma'athiqa, tare da amincewa da Allah. Duk abin da ka dogara ga Allah kuma ka amincewa Allah ɗin, ta hanyar abin zai jawo maka amfani ne ko zai tunkuɗe maka sharri, to wannan shi ake kira tawakkuli. Ba tawakkuli ba, tawakkuli, wato dogaro ga Allah. To ya ake gane dogaro ga Allah? Dogaro ga Allah ba yana nufin cewa mutum ya ƙi yin aiki ya dogara cewa Allah zai bashi kaza ko bai kaza ba. Allah ya sanya sababi na samun komai, ya sanya sababi na zuwa ga komai, ya sanya sababi na cimma komai. Saboda haka da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, babu wata dabba da ke yawo a ban ƙasa face arzikinta yana wajen Allah. To wannan aya ba za ta sa ka zo ka zauna ka ce to shikenan, tunda Allah ya ce arziki yana hannunsa, to zan jira ya kawo min a inda nake ba. Sai ka tashi ka yi noma, ka jira wannan arzikin ta hanyar nema, sai Allah ya turo maka shi. Sannan dogaro ga Allah baya kore riko da sababi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu dogaro ga Allah. Amma lokacin da zai tafi filin daga, an ga ya sanya kwalkwali a kansa, ya sanya sulke a jikinsa, ya kuma riƙe makami, tare da ya dogara ga Allah cewa abin da Allah ya hukunta shi zai faru a kansa. To amma duk da haka kuma ya yi riko da sababi, shine ya riƙe makami, ya kuma sanya kwalkwali a ka, wanda hular kwano ce don tsare kai daga kawo farmaki ta ka, sannan kuma ya sanya sulke wanda an harbi mutum da kibiya da shi ba ta hudawa. Kaga ya dogara ga Allah, sannan kuma ya yi riko da sababi. Saboda kan an ce ka dogara ga Allah, shine zuciyarka ta saki jiki da Allah, cewa babu wani abu da ya isa ya amfane ka ko ya cuce ka face sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. Sannan duk abin da Allah ya hukunta maka baya da zaka ka kauce masa. Sannan abin da Allah ya so ya faru sai ya faru a kanka, ko kana so ko baka so. Ko kuma wannan ba zai sa ka ƙi yin aiki ko ka ƙi neman ilimi ba, ko ka ƙi cin abinci in kana jin yunwa, ko ka ƙi shan ruwa in kana jin ƙishirwa, Ko ka ƙi kaucewa hatsari in ka hango shi, ko ka ƙi bin abu mai amfani in ka ce za ka yi ba. To amma duk da ka yi wannan ɗin, to kuma ka dogara cewa fa ba wannan abin ne zai jawo maka wannan abin ba, domin akwai mutane da yawa da suka yi shekaru suna neman kuɗi ba su samu ba, amma wani da ya fara yau sai ya samu. Saboda haka kaga kenan dogaro ga Allah shine sidqul itimadi ala Allah ma'a siqa billahi ta'ala li jalbil manafi'i wa daf'il madar. Gaskiyan dogaro ga Allah ɗin tare da amincewa Allah, kuma ta yadda duk wani abu da zai same ka mai amfani Allah zai jawo maka shi, ko duk abin da zai same ka na sharri Allah zai tunkuɗe maka shi. Ka dogara ga Allah bisa wannan, amma ka tashi ka yi aiki.
Wannan kuma ya ce ya halatta ya sha maganin rage ƙiba?
To idan ƙiba ta wa mutum yawa har ta hana shi harkokinsa da zirga-zirga na yau da gobe, kuma aka samu wani magani wanda ba zai cutar da shi ta wani ɓangare ba, zai kuma rage masa wannan ƙiba, ba laifi ya rage. Domin ƙiba ta wa mutum yawa takan hana shi hatta harkar ibada da a sauran ayyuka waɗanda mafi yawa aikin musulunci zirga-zirga ne, musamman aikin haji, wanda kaga mafi ɗawafi tafiya ne, sa'ayi tafiya ne, jifa tafiya ne, komai gatanka akwai inda sai ka yi tafiya. To saboda haka kaga in mutum ya yi jiki da yawa yana hana shi tashi ya sallar dare ya daɗe yana sallah, ko kuma wasu ayyuka sukan zama sun man nauyi, kuma ƙarshe ƙafarsa ta yi ta ciwo saboda nauyin da take ɗauke da shi ya yi nauyi da yawa. To kaga wannan in ya samu wani abu wanda ba zai cutar da shi ta wani ɓangare ba ya rage ƙibarsa, babu laifi.
Sai tambaya daga Siyama Khalil Kiru, ta ce an yi mata auren da ba ta son mijin kuma ta ƙi zaman auren, a yanzu tana gida amma tana hira da saurayinta na da. Shin mai hukuncin haka da kuma na mahaifanta?
To abin da za a yi, su mahaifa ya kamata su dinga nemo wa 'ya'yansu mutanen kirki kuma wanda suke so. Domin wani shi a zatansa in dai ya kawo wa mace mutumin kirki to ko tana so ko ba ta so sai an yi. To shi kuma ba wai kirkin ka ke sa a so ka ba, ba kuma rashin kirkin ka ke sa a ƙi ka ba. Shi so wata jarabawa ce. Da mutum yana da iko a kan so, to da ba zai so wani ba, kuma wani ma ba zai so shi ba. To amma so wani abu ne da yake ɗarsuwa a zuciyarka ko a zuciyar wani dangane ga kai. Wani yana son ka, kai kuma yaka ga baka son sa. Wani kuma kana son sa, shi kuma sai ji baya son ka. Da haka so yakan iya zama jarabawa, ka so a ƙi son ka ko a so ka ka ƙi so. Saboda haka inda so yake zama mai daɗi shine yanda kana so ana son ka. Ko da wani ɓangare ya fi yawa ba matsala, amma dai zama kai ma kana so ana son ka. Kuma sannan idan har uba ya gano cewa wannan mutumin na kirki ne, amma ya kawo wa ‘yarsa shi kuma ba ta so, to abin da ya sai ya canzo mata wani mutumin kirkin da za a samu soyayya ɗin. Amma in ya takura ta sai ta yi aure, to matsala za ta haifu, zaman ya ƙi yiwuwa, hankalinsa ya ƙi kwanciya da namijin da na matar da na shi kansa uban da na al'umma gaba ɗaya. Saboda haka a yi haƙuri a dinga nemo yara mutanen kirki ko a ba su dama su nemo mutanen kirki wanda suke so sana ɗaura musu aure. To kaga yanzu wannan ga matsala ta faru. Na farko shine an ɓata lokaci an ɗaura aure, gashi kuma yanzu ba ta so ta gudo gida. Sannan kuma ga wata matsala da ɓarna tana so ta haifu, shine ta ci gaba da mu'amala da wani saurayi da take so alhalin kuma tana da aure. To yadda za a ware wannan matsala guda biyu ce. Imma dai shi wannan mijin ya haƙura ya sallame ta ta idda ta auri wanda take so ɗin. Wa imma kuma shi uban ya yi ƙoƙari ya lallashe ta, ya cusa mata ta hanyar ba ta shawarwari da cewa ta yi haƙuri ta koma gidan mijinta, yanke alaƙarta da wannan, ta yi haƙuri Allah zai sa mata son, ko kuma dai ta yi haƙuri Allah ya musanya mata da wani abu da ya fi alheri. Wanda dai ni shawara ta ko abin da ya fi dacewa shine mutuƙar ba soyayya aure baya yin ko shekara nawa akai, to sai wannan ƙiyayya fa ta yi tasiri kuma sai ta bayyana. Abin da ya kamata kawai su rabu da wannan da ba ta so, wancan ɗin kuma a bincika in ya dace wanda za a ba aure ne a ɗaura masa, kada su je su haifar da wata ɓarna ko ba a sani ba.
Sai tambaya daga Awal Aliyu Azare a jihar Bauchi, ya ce malam, masallacin Quba da ke Madina ina tarihinsa?
To masallacin Quba kamar yadda tarihi ya nuna shine masallaci na farko ko guri na farko da Annabi ya fara sauka kafin ya shiga garin Madina. Bayan ya sauka unguwar nan Banu Amr bin Auf, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina wannan masallaci na Quba, wanda wasu suna ga asalin kalman Quba wata rijiya ce a wannan ƙauyen na Quba ɗin. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin sai ya karɓi wani mashanyar dabino anda su mutanen garin suke shanya dabino, suka ba Annabi gurin sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya asasa masallaci da shi da sahabbansa da suke wannan guri kafin a shigo Madina. To wannan shine a taƙaice tarihin kafa wannan masallaci a shekara ta farko bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya shiga garin Madina ya fara gina shi.
Kuma wannan masallaci yana nan har yanzu. Da ƙauye ne garin, amma yanzu ya haɗe da Madina, ya zama unguwa daga cikin unguwannin Madina. Kuma falala ta zo da hadisai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya je wannan masallaci ya yi alwala daga gida ya tafi wannan masallaci ya sallah raka'a biyu, ladansa kamar ya yi umara ne. Sannan Abdullahi dan Umar duk ran Asabar yakan je wannan masallaci ya yi sallah ya dawo. Yace ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka. Wanda cikin guraren da alhazai suke ziyarta na masallatai akwai wannan guri, wanda dama idan alhazai sun je aikin haji sukan ziyarci wannan masallaci na Quba. Su ne ake kira masallatai guda biyu da kuma makwanci guda uku. Masallatai biyu shine masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Quba. Makwantai guda uku kuma shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwance da Abubakar da Umar da kuma Baqi'a da kuma inda shuhada Uhudin suke, wato wajen dutsen Uhudu. Wannan su ne gurare waɗanda ake ziyarta a cikin garin Madina wanda shari'a ta zo da su. Ragowan kuma ana ziyarta su ne don tarihi da kuma kashe kwarkwata ido, wanda gurare ne wasu guraren an yi yaƙuƙuwa ne, wani gurin ayoyi sun sauka, wani gurin kuma akan je ne domin dai mutum ya ƙara sanin aya da kuma darasi na yadda sahabbai suka yi ƙoƙari suka yi jajirce, Allah ya taimake su suka riƙe wannan addini na musulunci kuma suka yaɗa shi a duniya, ko Allah ya yaɗa shi a duniya ta hanyar su.
Sai tambaya daga Sajan Zakari, sojan Najeriya da ke Bokabo, ce shin da Allah malam, ina illolin zina ga al'ummar Annabi?
To kamar yadda muka shina, zina tana cikin manyan kaba'ira. Zina tana cikin manyan laifuffuka waɗanda dukkan shari'un da Allah ta'ala ya saukar sun haɗu akan haramcin zina. Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan malamai sun haɗu akan haramcin zina. Ƙofofin zina ɗin nan guda biyar ne: kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta, shigar batsa, kalaman batsa, keɓancewa da matar da ba muharrama ba, sha'awa mai ƙarfi babu aure. Allah ta'ala ce kada ku kusanci zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce mai zina ba zai yi zina ba yayin da yake zina sai an cire masa imani. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce duk al'ummar da take zina to ta jawo kanta fushin Allah da halaka. Musulunci ya yi umarni da a tsare abubuwa guda biyar: addini, dukiya, rayuka, hankali, mutunci da nasaba. Amma zina ita kaɗai ta rushe waɗannan duka. Hukuncin mazinaci mai aure kisa ta hanyar jifa, mara aure bulala 100 da ɗaurin shekara. Ana tabbatar da zina ta hanya uku: shaidu guda huɗu, ko mutum ya yi ikirari da kansa, ko samun mace da ciki babu aure ko shubaha bisa sharuɗa da aka sanya wa kowanne. Zina wata babbar musifa ce da bala'i da dukkan sharri da take ruguza al'umma, take wargaza iyali, take tarwatsa gari, take rushe mutunci, take jawo karayar tattalin arziki da fatara da tsiya da annoba a cikin rayuwar ɗaiɗaiku da gidaje da unguwanni da garuruwa da ƙasashe da duniya baki ɗaya. Zina ita ce cikakkiyar fitsara. A cikin zina ake samun dukkan sharri kamar raunin addini, raunin aƙida, ƙarancin imani, rashin kunya, rashin kishi, rashin mutunci, rashin kwarjini, rashin hasken fuska, duhun zuciya, rashin ƙima, rashin nagarta, rashin nutsuwa, rashin amana, fushin Allah, cikawa babu imani, azabar Allah. Allah tsare mu da zuriyarmu da dukkan musulmi daga afkawa zina, waɗanda suke yi kuma Allah ya shirye su.
Wannan yake cewa mai shan taba ina matsayinsa, kuma akwai abin da za a yi masa ya daina?
To taba kamar yadda aka shina, malamai sun yi saɓani akan hukuncinta tsakanin masu haramtawa da masu cewa makaruhi ce da masu cewa halal ce. To amma bayan bayani ya biyo bayan abin da kwamitin lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya bayan bincike ya gano taba tana kashe mutane. Wannan yasa a malamai suka ce shan taba haramun ne, saboda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Kuma wannan yasa aka tilasta wa kamfanonin da suke siyar da taba ko suke yin ta su dinga rubuta a jikin kwalinta ko a jikin katon ɗinta ko a inda suke tallanta cewa Majalisar Ɗinkin Duniya kwamitin ta na lafiya yana gargaɗan ka cewa wannan taba tana da hatsari a rayuwarka. Kuma dalilai sun tabbatar da haka da irin matsaloli na rashin lafiya da masu shan taba suke samun kansu a ciki. To amma da yake musifa ce, wani zaka ga ana ta masa wa'azi din yana so ya bari, to amma kuma ya riga ya nisa a ciki.
Daga fatanmu shine waɗanda suke sha ɗin Allah ya tsare su, ya tsare lafiyarsu su daina sha, waɗanda kuma su fara sha ba Allah ya tsare su su kada su sha.
Wannan ya ce suna karatu a jami'a da sauran ɗalibai 'yan uwa. Sun lura da wani malami yana son wata yarinya a cikinsu har ya kamata sirrin jarabawa kafin a yi, dalilin haka tafi kowa cin maki. Ya ce idan suka yi addu'ar Allah ya tona asirinsa akwai laifi tunda akwai cin amana.
To wannan ba daidai ba ne malami ya dinga amfani da matsayinsa na malami a makaranta yana shiga jikin ɗalibai, har kuma yana keɓance wasu da cewa yana ƙaunarsu, har kuma yakan saci amsa jarabawa ya basu. Wannan laifi ne babba, kuma ya kamata makarantu su sa dokoki akan irin wannan, domin daga cikin ma'anan fyaɗe akwai wannan ma a ciki. Fyaɗe da ake maganan dokan fyaɗe, mun yi ta ƙoƙarin a shigar da maganar amfani da muƙami ko matsayi wajen jan hankalin wani ko ɓata aikin wani wanda bai ba da haɗin kai ba. Misali, akwai mata da yawa da suke zuwa wajen aiki ko suke zuwa wajen neman wani mukami ko karatu, sai a nuna cewa sai sun ba da kansu kafin a taimaka musu, ko kuma a wajen karatu suna da rauni, maimakon a ƙarfafa musu gwiwa su yi karatun, sai kuma a dinga amfani da wannan dama ana cin mutuncinsu. To ya kamata masu irin wannan ya zama dokar ta haɗa haddasu cewa duk wani mutum da ya amfani da matsayinsa a ofis ko ya amfani da matsayinsa a matsayinsa na malami wajen jan hankalin wata yarinya domin ya dinga bata wato maki, ko kuma ya dinga tozarta wasu saboda basu bashi haɗin kai ba, ya zama an hukunta shi. In ba a yi wannan ba, to barna za ta yaɗu cikin al'umma da yawa, ko mutane da yawa za su cire 'ya'yansu daga irin waɗannan makarantu, ko kuma ilimin ya ƙara samun rauni sakamakon waɗancan gurɓatattun malamai waɗanda suke amfani da matsayinsu na malamai wajen shigar.